Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 46. Na yi shiru ina kallonta jikina da a mace. Sai ta ci gaba da cewa dole ne na gaya miki gaskiya, domin ni da ke zama ne muke yi na gaskiya da amana. Babu yadda za a yi ki yi kuskure in biye miki. A zahirin gaskiya biki kyauta ba. Kuma ni babu ruwana akan abin da kika ƙudire. Abin da nake ganin shine alheri a tare da ke, ki ci gaba da bibiyarsa kina ba shi haƙuri. Domin wallahi kin yi masa laifi mai ciwo. Amma da yake ɗan halak ne, ya rufa miki asiri bai gaya wa kowa ba. Duk irin shariyar da zai miki ki ɗauka hakan hukunci ne. Yana son ki, irin son da ke kanki biki tsammani ba. Na tabbatar duk ranar da takaicin hakan ya sake shi zai neme ki. Amma ba zan taɓa baki shawarar cewa wai ki nuna masa daidai kike da shi ba, alhalin ya yi miki zarra ta kowace siga. Kuma har yanzu dai tunda bai aiko miki da takardar saki ba, kina na a matsayin matarsa. A jiya zuciya na sauke bayan na gama sauraron ta. Na ce na ji bayanin ki sis. Na amshi laifina. Kuma tun kafin ya bar garin nan na nemi afuwarsa. Na gaya masa na yi kuskure ba zan ƙara ba. Amma ina so ki sani cewa shi ɗabi'arsa ce haka, muguwar gaba da riƙo. Sannan kuma a lokacin da ake bashi haƙuri, a lokacin yake ƙara tunzura. Sai ya tsananta abin da yake. Watsar da shi tare da fita daga sha'aninsa shi yake dawo da shi daidai. Kuma na iyakacin abin da nake ganin zan iya. Ai ba zina ya kama ni ina yi da wani ba. Ba sata ne masa ba. Ba ma ɗigo ya kama ni ina yi da wata macen ba. Abu ne ya faru wanda ni da shi duka mun san haka. Kuma mun shaida a haihuwar mu ta farko. To me zai sa haka kawai saboda kuskuren da nai wanda nake da yaƙinin Ubangiji ya gafarta min, shi a matsayinsa na ɗan adam ya riƙe ni a cikin ransa da mummunan nufi? Wallahi na bashi haƙuri Sahura. Na kwantar da kai na yi kuka da kalamai na gazawa da nadama. Ya ƙi kula ni. Ya kike so in masa? Na gaji. Na yi rantsuwa da Allah da Annabi ba zan sake neman sa ba. Kuma muddin ya ƙara wata ɗaya akan watannin da ya ɗauka bai zo inda nake ba, zan bar masa gidansa. Idan ya so sai ya aiko min da takarda ta inda nake. A shirye nake da faruwa haka, tunda ai ba wannan ne karan farko ba. Ta yi shiru, ranta duk babu daɗi. Da kyar dai ta ce yanzu dai kin bar wa wasu shi kenan. Ke girman kanki ba zai bari ki kwaci mijinki ba ko? Idan dole ta wannan siga ya kamata a ce na ƙwace shi a hannun wata, wallahi na bar musu shi. Dama wahala yake bani a zamantakewa aurenmu. Gaba ɗaya ya fi ni moriya. Domin irin galabaitar da ni da yake a shimfiɗa ba kowace mace ce za ta jure ba. Ki bar magana kawai Sahura. Za mu ga zuwa da dawowar kawai, ki taya ni da addu'a. Shikenan ai, tunda haka kike ganin yayi miki. Amma ina so ki san cewa wata kaddara fa bawa ne yake janyo wa kansa ita da kansa. Kada ki ce Allah ne a wannan gabar. Domin kuwa kin so a lissafa miki aure abin da kowa ke gudan miki kenan. Ai da na haihu da shi ne zan damu, ko na tursasa zuciyata zama da shi, saboda gudun kada a ce kowane ɗa da ubansa. To ban ajiye masa komai ba Sahura. Kin ga kuwa lissafin aure ai ba komai ba ne tunda ba a kaina aka fara ba. Idan har kaddara ta sa ya sake ni, to ina mai tabbatar miki da cewa ni da aure har abada, domin kuwa kin fi kowa sanin irin ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata ta kowane fanni. Ai addinin musulunci addini ne mai sauƙi, kuma auren nan fa ba farilla ba ne, balle a ce dole kowane bawa sai ya yi shi. Idan na ce zan ƙare rayuwata a haka babu dalilin da zai sa jama'a su zarge ni, saboda na yi auren nan har biyu, na ji daɗinsa da rashin daɗinsa, wanda shi ya fi rinjaye. Muddin zan riƙe kaina na iya sarrafa sha'awata a duk lokacin da ta motsa, to yin hakan ba wani zunubi ba ne a wurin Allah. Ta yi mini shiru tana kallo na har na kammala magana ta, bata ce da ni komai ba. Yanayinta dai ya nuna san abin da nake shirin aiwatarwa bai kwanta mata a rai ba. Sai dai dan babu yadda za ta yi ne ta haƙura ta yi min shiru. Sai dab da magariba ta tafi, babu karsashi da sukuni a tare da ni da ita. Cikin raina na ce ba zan taɓa biye wa son zuciyarki ba Sahura, saboda na riga na san wane ne Alhaji Taju ciki da wajensa. Bayan isha muna falo gaba ɗaya domin nima fitowa ne na zauna muna ta kallo tare, dan na fahimci zaman takura da nake zai iya haifar min da wata matsala, wanda kuma nake yi domin sa hakan ba damuwarsa ba ce. Ayuba ya shigo ya tsaya daga bakin ƙofa yana ce Hajiya za a shigo da kayan abinci. A nitse na dube shi. Kayan abinci daga ina? Ya ce mai gidan ne ya sa aka kawo. Da mamaki mai yawa na ce gaya masa kai na aike ka siyo shinkafa ɗazu? Ya yi shiru tare da yin ƙasa da kansa. Raina a ɓace na ce ashe duk abin da nake yi a gidan nan ido ka sa mana Ayuba. Ni ba ni da bakin gaya masa kenan sai kai? A nitse ya ce ki yi haƙuri Hajiya.
Umarninsa ne yin haka, domin ya ce duk halin da ake ciki a gidan nan a dinga sanar da shi. Na yi shiru ina nazari, wato du shige da fice da zirga-zirgar da na dinga yi a lokacin rikicin Hadiza sai da ya gaya masa kenan. Na dube shi babu fara a fuskata na ce shikenan, a shigo da su. Ya juya ya fita da sauri. Baba ta bawa ta tashi ta nufi kicin ɗin da sauri don gyara sto ɗin. To kamar yadda yake a rubuce a katin ɗaurin auren da ya ɗora a status ɗinsa, ranar Juma'a dai aka ɗaura auren bayan an yi sallah. Hajiya Maryam Abubakar Sabi'u Jos, tsohuwar mata amininsa Alhaji Ahmadu, yau ta zama matarsa. Cikin kunci na ƙarasa yini na a cikin damuwa da ciwon kai wanda ya dabaibaye ni a ranar. Na dinga ƙoƙarin ganin na hana kaina kuka, amma na kasa jimirin yin haka. Rufe kaina na a ɗaki na ci kuka na na ƙoshi. Haka kawai nake jin wani irin mugun haushi da kishin mata a cikin zuciyata. Na tabbatar da cewa yana son ta, yana kuma tausayinta, tunda har ya iya aurenta ba tare da kai kawo ba. Ita ma kuma tana son sa, domin aurensa zai zame mata rufin asiri domin ci gaba da hulɗoɗinta. Kuma ina da tabbacin cewa babu abin da zai hana ta aiwatarwa na abin da ya shafi abin da take yi tun kafin rasuwar tsohon mijinta. Hankalinsa zai fi kwanciya da ita, tunda ai ita ya san wanda ta aura abokinsa ne, kuma shi kaɗai ya yi tarayya da ita. Ni kuwa fa, maza biyu na aura a baya, na haihu da ɗaya. Ɗayan ba haihu da shi ba. Ina ganin wannan dalilin shi yasa ya cire shakku a kanta har ya gaggawan aurenta jim kaɗan bayan fitarta a takaba. Da daddare status ɗin ya ƙara ɗora a karo na biyu. Na wannan lokacin hotunan ɗaurin auren ne ya ɗora. Yana cike da walwala da annashuwa tare da manyan mutane abokansa da suka samu damar halarta domin taya shi murna. Hotunan na dinga bi ɗaya bayan ɗaya ina duba, sun kai kusan 40, kowanne kuma yana cike da annashuwa kamar wanda ya auren fari. Wasu hawaye masu zafi suka ƙwace daga idanuna duk da ƙoƙarin danne su da nake. Zuciyata ta dinga harbawa da ƙarfi a zababben kishin da nake ji a kansa ya motsa min. Na dinga jin ƙirjina na toyewa. Hawayen idanuwana suka sake tsananta. Ai da farko na ɗauka zan iya jurewa, ashe ba haka ba ne. Soyayyarsa ta riga ta gama mamayata. Na tabbatar da duk wani yunƙuri da zan yi akan ƙwatar ‘yancina, idan lamarinsa ya bijiro min sai na koka da hawayena. Domin kuwa abin da nake ji a can ƙasan zuciyata a halin yanzu Allah ne kaɗai ya san shi. Na ji raɗaɗi da kishi ainin a lokacin da zai auri Hauwa. Haka zalika ma ina jin ciwo da baƙin ciki a duk lokacin da ya furta marigayiya Samira matarsa ta farko ita ce first love ɗinsa. A wasu lokutan na kwana na yini ban kula shi ba saboda haushi. Amma a yanzu sai nake ganin abin da nake ji na baƙin cikin aurensa da Maryam ya shallake na baya. Gaba ɗaya ma na shiga da na sanin duba status ɗin wanda na tabbatar da gayya ya ɗora domin ya cusa min baƙin ciki ne. Zamewa ne na kwanta ina sharɓar kuka na tausayin kaina. Gefe guda kuma ina tunano irin muguwar soyayya da yake gwada mana a baya kamar zautacce, ashe duk buge ce. Tabbas bai ci banza ba. Yadda ya sa raina ya ɓaci har na yi kuka shi ma sai ya yi. Idan har bai yi na zahiri ba, to sai ya yi na baɗini. Wannan kuka da nake ya zame mini dole na yi shi, domin yinsa ne kaɗai zai sa min jin sassauci a zuciyata. Amma kuma tilas ne fa na yi wani abu akan wannan lamarin namu, domin sanin matsayin da nake ciki a zamantakewar mu. Haka dai na yi haƙuri na da na zuciyata da ƙarfin addu'a da na dimanta da yi. Amma duk da haka idan lamarin ya faɗo min a rai, nakan shiga wani yanayi mara daɗi. Na ci gaba da kasancewa cikin tunani da nazarin yadda zan ɓullo al'amarin. Kai tsaye shawarar da na yanke a raina ita ce zan nufi Maiduguri gidan baban Saude. Na san shi kaɗai ne zai dube ni ya kuma fahimce ni. Na san kuma zai riƙe ni kamar 'yar cikinsa. A wannan karan ba zan ce zan yi zaman kaina ba, balle a canza min manufa. A iya tunanin da na shi ne, gidan baban Saudan dai shine rufin asiri na. Babu wanda zai zarge ni da wata niyya na ƙoƙarin kashe auren. Ba zan gaya antiya ga na komai ba, ita ma sai dai kawai ta ji labarin ina garin. Kuma na tabbatar da cewa babu wanda zai zo ya ce zai tirsasa ni akan abin da na so, muddin na ci sa'a baban Saude ya karɓi kukana. Yana da yaƙinin zai iya yin gaba da gaba da Alhaji Tajo, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Yana ta shirye-shiryen tafiya ban gaya wa kowa ba. Shawarar da na yanke shine Yusra za ta koma hannun mamanta. Ita ma baba ta bawa zan sallame ta da alheri mai yawa. Masu gadin gidan da Ayuba dama ba ni na aje su ba. Yana shakka baban mai samu labari, abin da na tabbatar da cewa ranshi zai ɓaci matuƙa da gaske. Hakan ba zai sanya ni na janye ba, domin ko babanmu zuciyarsa ba irin ta kowa ba ce. Ba zai iya taɓuka komai ba, ko da kuwa an zube magana an tabbatar da cewa ni ma ina da gaskiya ta wani gefen ana cutar da ni. Sati 3 da ɗaurin aurensa, inda wa'adin rantsuwar da na yi akan rashin zuwansa ya kusa cika, saura sati ɗaya kenan, watanni 7 da barinsa garin.
Hajiya Saratu ta kira ni a waya tana gaya min Hajiya babu lafiya, har sun je da ita Egypt sun yi sati ɗaya sun dawo, amma jikin da sauƙi yanzu. Na ce mata wallahi ban sani ba, da tun wuri na zo na duba ta. Ta dinga mamaki wai saboda na ce ban sani ba. Ganin kamar tana so ta fahimci wani abu ya sa ne mata sallama tare da bata tabbacin insha Allah Ayuba zai kawo ni gobe in duba ta. Kwana 2 a tsakani Ayuba ya kai ni gidan Hajja na duba ta, jiki da sauƙi alhamdulillah. Ta warware dan tana zaune ma ana ta hira. Ni ma na saki jiki sosai dan ko da wasa ban nuna akwai wata matsala ba. Cikin hira da muke yi ne na ɗan fahimci wani abu. Ashe mai gidan ya zo garin har ya yi kwanaki ya koma a cikin tsakanin wannan lokacin bayan sun dawo daga Egypt. Na yi shiru da suna maganarsa ban iya cewa komai ba, domin kuwa ni ban san ma ya zo har ya tafi ba. Amma can ƙasan zuciyata abin ya tsorata ni sosai, ya kuma sa min shakku. Anya maganar Sahura bata tabbata ba kuwa? Ko dai da gaske ne matan nan Maryam da ya aura tana asirin, tunda mijinta har ya mutu da ita kaɗai ya rayu. Tunanina ne ya katse a lokacin da na ji Hajja tana magana ai ya je can Bauchi wurin Hauwa, wadda take dab da haihuwa ko yau ko gobe. Domin kuwa sun yi waya da inna uwa ne, ta ce mata kwanansa 2 a can kafin ya tafi. Jikina ya ƙara yin sanyi ƙwarai da aniya. Tabbas mutumin nan ya sake ni, furta min ne kawai bai yi ba, saboda mugunta ya jingine ni a gefe ɗaya. Ina jin suna ta hira abin da ya shafe su, idan ta haɗo da ni na sanya musu baki, amma kuma zuciyata cike take da mamakin lamarin. To sun ce ya zo ya kwana, amma me yasa ba su fahimci cewar ba ma tare ba? Idan har ya zo ɗin, ai a gidana ya kamata ya sauka, bayan ya duba mahaifiyar tasa. Wani sashe na zuciyata ce min tunda kika ga ba su fahimci komai ba, to wataƙila bai gaya musu ba. Kuma ai yana da gidaje a garin nan da guest house, bai zama lalle ya kwana a gidanki ba. Idan ya musu sallama da zama tafiya wurinki, ai ba za su fahimci komai ba. Wannan hasashen na zuciyata shi ya zauna da rama kwakwalwata. Wato abin da yake nan har ya yi kwanakinsa a nan ɗin ya tafi Bauchi wurin matarsa ba su gane komai ba. Ganin haka ya sa ni ma na ci gaba da nuna fara'ata da annashuwata. Ban yadda yanayi na ya sauya ba, balle su gane akwai matsala. Da suna hira Hajiya Maryam amaryarsa, ni ma na sa bakina ina biye musu, domin ko ga dukkan alamu ta samu karɓuwa a wurin Hajja. Tana son ta, don sai faɗin alherin da take. Tabbas matar ta san ta kan zama tare da duniyanci, domin ko koda ba ta da asiri, zai wahala duk wanda ya kusance ta ya ga laifinta, domin ta iya mu'amala da kyautatawa. Gashi dai ƙiri-ƙiri sun mai da ni sauna, ita da shi sun karɓe mini yaro na. Duk tsananin shaƙuwa da ke tsakanina da UC, idan mun haɗu sai na zama baƙuwa a wurinsa. Yadda ma za a yi ya dawo hannuna yanzu shine abin da ya fi ɗaga min hankali, kuma yake sa min fargaba, domin kuwa yadda ya ɗaukaki mutumin nan kamar shine wanda ya haife shi. Haka zalika ma ta ɓangarensa shi yallaɓai ɗin, ya sa yaron a cikin yaransa wanda yake nuni kamar ma ya fi ni iko da shi. Yini ne, sai yamma ne shirin tafiya. Allah sarki Hajja ta haɗa mana turarurruka masu tsada da ƙamshi na jiki da kuma na wuta. Zuciyata ta tsinke ƙwarai da gaske, domin kuwa na tabbatar da cewa da ta ji labarin badakalar da ke faruwa hankalinta zai tashi, wanda hakan zai iya barazana ga lafiyarta. Na kuma gane dalilin da ya sa shi kansa yake ɓoyewa saboda tabbatuwar kwanciyar hankalinta. Tunda ni ɗin ta gaban goshinta ce, idan banda yanzu da magauta suka yi yawa, amma zahiri Hajja tana so na ƙwarai kuma tana son zamana da ɗanta. Ranar da na shirya tafiya Laraba ce, wadda na tabbatar da cewa Sahura tana wurin aiki ba za ta yi yunƙurin zuwa ta dakusar da ni ba, sai dai ta dawo gida ta samu Yusra da Baba ta bawa. Akwati biyu ne ta kayana, na haɗa komai da na tabbatar da cewa zan buƙata. Muka yi waya da Hamisu na gaya masa zan je Maiduguri ya ci gaba da kula da komai, wanda dama hakan aikinsa ne. Bai kawo komai a cikin ransa ba muka yi sallama. Na umarci Ayuba ya fito da mota. Kai tsaye gidan Sahura muka nufa, aka yi sa'a Idris yana gidan bai fita kasuwa ba. Tun da lokacin da muka fito daga gida 9:30 na safe. Tun a mota muka yi sallama da Baba ta ba na bata 50,000 na ce ta riƙe a hannunta. Amma tun da na sa mata lamba ta a sabuwar wayar da na saya mata, duk lokacin da take da wata matsala ta kira ni. Zan tura mata da kuɗi. Ta kama hanya ta tafi gidanta gaba kaɗan da gidan Sahura. Ita Yusra sai da muka shiga gidan tare, sauran yaran da suna makaranta. A gurguje na tsaya muka gaisa da mai gidan yana tambaya ta lafiya dai? Na ce masa ƙalau zan je Maiduguri ne shine dalili. Na miƙa Yusra 5,000 ta karɓa jikinta da a saɓule. Na kama hanyar fita a gurguje ina cewa da shi ya gaya Sahura zan kira ta a waya idan na isa. Tashar kasuwar Kwari na ce da Ayuba ya kai ni. Ya tsaya yana jayayya wai na faɗi inda nake so zai kai ni tunda akwai wadataccen mai a motar.
Kuma aikinsa ne haka. Idan oga ya ji labarin hakan, zai yi sanadiyar rushewa hanyar abincinsa. Ganin yana yi mana taurin kai ya sa na rufe shi da faɗa sosai, na ce ya sauke ni muddin ba zai yi abin da na ce ba. Ganin yadda raina ya ɓace ya sa shi jan motar bai sake magana ba, kuma kai tsaye inda na umarce shi ya nufa. Muna isa na buɗe motar na fito, shi ma ya fito da sauri ya ɗauko min akwatina. Mota guda na ɗauka don ba zan iya jira ba. Ban ma tsaya yin sallama da Ayuban ba, na ce da direban ya shigo mu tafi. Yana kallon sa ya koma mota jikinsa a sanyaye, kuma har direban da nake cikin motarsa ya ja muka tafi, shi bai bar tashar ba. Dan a mota na kira baban Saude, dama kwanaki 3 da suka wuce mun yi waya. Na fara gaya masa halin da nake ciki. Ya ce mu magana ba ta waya ba ce, sai na zo tukunna, sai mu tattauna. Na sanar da shi cewa gani nan akan hanya, ya yi min fatan alheri da sauka lafiya. Sai dab da magariba muka isa Maiduguri. Na sake ɗaukar mota har ƙofar gidan baban Saude. Yana tsaye a ƙofar gida fuskarsa kadaran kada han, har na fito daga motar, direban yana sauke min akwatina. Ya ƙaraso wajen da muke tare da kiran yaron shi da ke wasa a can tsallake. Ya rugo da gudu wajen, ya umarce shi da ya ɗauki akwatina ya shiga da shi gida. Yaron ya ɗauki babban akwatin da sauri ya nufi gida da ita. Shi kuma ya sunkuya zai ɗauki ƙarama. Da sauri na riƙe ina faɗin, "Haba baba, bara zan shiga da ita." Ba tare da ya ce min komai ba ya saki akwatin, na ɗauka muka jera muna tafiya, yana faɗin, "Kin ci sa'a, yau kwanaki 3 da dawowata, kuma nakan ɗauki sati ko kwana 10 ban koma ba. Amina, wannan lamarin naki ai abin a zauna ne, domin kuwa ba ƙaramin abu ba ne. Ni namiji ne, amma ba na goyon bayan azzaluman maza." Na yi murmushi tare da furta, "Wallahi baban Saude, tura ce ta kai bango. Haƙuri na ya ƙare akan lamarin nan. Domin kuwa duk yadda na so ganin na zauna, abin ya ci tara. Kamar yadda na gaya maka, yau wata 7 kenan rabon shi da ni. Kuma duk ya rufe hanyar da za ta haɗa ni da shi. To kaga zama na ai ba shi da wani amfani. Yana da kyau a neme shi domin ya sanar da manyan abin da ya yanke a kaina." Wannan badakala ta Amina da Tajo, Allah dai ya yayyafa abin ruwan sanyi. Ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Don kuskure kin yi, amma hakan ai ba zai sa a ɗauki wannan mummunan mataki a kanki ba. Ai idan ba yana son ya jefa ki a wata masifar ba, me zai sa ya ƙaurace miki na irin waɗannan watanni? Wannan ba daidai ba ne. An shiga hurumin addinin Allah tabbas. Akan haka dole ne mu neme shi domin mu ji me yake nufi. Sai magana zargi da rashin daidaituwar jini. Gaba ɗaya ma ai auren naku bai bai yake. Babu dacewa ai. Ta wani gefen ke ma kina da hujja, Amina. Na kuma ji daɗi da ke kika neme ni don ki sani a cikin lamarinki. Zan yi iyaka ƙoƙari na ganin na samar miki da farin ciki insha Allahu Rabbi. Gidan baban Saude mai yalwa ne, kuma daidai gwargwado yana da rufin asirinsa. Don har yanzu da rayuwa ta yi tsadan nan, shinkafa 'yar gwamnati ake ci a gidansa. Taliya 'yar Hausa kuwa sai dai idan sun yi sha'awa. Yadda yake jingine musu buhun shinkafa ta gwamnati, haka yake aje musu kwalin taliya da makaroni na waje da sauran kayan masarufi. Shi ɗin mutum ne mai wadata iyalinsa. Matsalarsa kawai faɗa da tsatsauran ra'ayi, takura iyali. Domin kuwa kafin a fita unguwa a gidan baban Saude, akan jima, sai dai idan da ƙwaƙƙwaran dalili. Matansa biyu, kowace da yaranta da ɗakunansa ciki da rumfa manya. Akwai shaguna biyu daga waje, wanda ciki matasan yara maza suke kwana. Cikin gida kuma bayan ɗakunan iyalinsa, akwai falle-falle biyu masu girma, sai kicin da banɗaki biyu na fitsari da kuma na bahaya, sai wadataccen tsakar gida mai yalwa, don har da bishiya a tsakar gida. Sai ya dace kawai take zawarci. Dama lokacin da Anti Yagana ta je take gaya mana ai an sasanta, Anti Saude da Anti Zainab sun koma ɗakin mazajensu. Amma kafin hakan sai da aka sha daru, domin shi cewa ya raba auren zai yi. Sai da Dada ta yi masa jan ido tukunna ya janye matakin da ya ɗauka, domin idonsa ya rufe baya duba kowa. Dama ai Hausawa sun ce kowa nasa ya sani. Shi yana duba 'ya'yansa, yayin da mazajen su ma suke duba wahalar da nasu yaran za su shiga muddin aka raba su da iyayensu. Anti Saude ita ce babba, don ta girma Anti Yagana ma, amma da kaɗan, kuma yaranta bakwai. Ita ko Anti Zainab haihuwarta biyar, ɗaya ya rasu, huɗu ne a raye. Amma duk da haka ya ce shi sai an sakar masa yaransa. Kuma ya tubure lallai babu ɗan da zai ɗauka ya wahala da shi, kowane yaro ya koma gidan ubansa. Gaba ɗaya ma sai ya sa doka kada a kuskura a sake barin yaran su shigo masa gida. Wannan mataki da ya ɗauka shi ya gigita Anti Zainab, tunda ita nata akwai ƙananu a ciki, kuma ita kaɗai ce ba ta da kishiya. Mijin nata ya ɗauki yaran ya kai wa yayarsa, ita kuma kullum ficewa take kasuwa ta baza hajarta. Anti Saude ce mai kishiya kuma yaranta sun girma, sannan duk maza ne. Anti Zainab kuwa da mata a ciki. Tashin hankalinta ta yi sosai Ba shiri a ɓoye ta je gidan Dada ta fashe mata da kuka tana gaya mata yadda aka yi, tare da neman alfarma kada ta gaya baban nasa ita ce ta faɗa mata. Wannan shine dalilin da ya sa Dada ta buɗe masa wuta akan lalle ya nemi mazajensa ya zauna da su, ya ja masa kunne, amma ban da magana rabuwa, a duba yaran, domin kuwa hukuncin da ya yanke ba shine mafita ba. Tunda dole ai wata rana za su sake yin aure, kuma mazan ba ƙwanƙwasa su ake yi a ji ba. Ita ko sai da yake ita ce auta a mata, kuma sunan Dada ne da ita, dama tun kafin a yi mata aure ‘yar lela ce. Tunda ya fahimci mugun miji take aure mara ciyarwa da kula da lafiya, sai kawai ya maka shi a kotu akan ya sakar masa ‘yarsa. Ya kuma faɗi ko nawa ya kashe a lokacin da zai aure ta zai biya shi, tunda shi ya nemi sakin. Dama kuma haihuwarsa ɗaya, saboda farin cikin sanya da ya bar mata yaron a hannunta, domin ko kuka ta dira a gidan bayan alƙali ya raba auren, ta ce ita ba za a ba da yaron ba. To da yake dama ‘yan lelansa ce, sai ya ƙyale ta ya ce mata amma muddin ubansa ya zo za a bashi abinsa. Ɗaki guda ya sa aka gyara mini tsaf, har da katifa da sabon mashimfiɗi da labule masu kyau. Ɗakin yana ta ƙamshin turaren wuta irin na tsinke. Mama uwar gidan shi da kanta ta shigo ta kawo min abinci a jere a tire na silba. Muka sake gaisa bayan wanda muka yi, dan da kafin na shiga masauki na sai da na shiga duka ɗakunan su muka gaisa. Ta dinga tambaya ta mutanen gidanmu da yaran, na ce mata kowa lafiya lau. Sai da na yi wanka tukunna na ɗan warware, na ji ƙwarin jikina, na zauna a natse na ci abinci na ƙoshi, na fita da tiran, ina sake musu godiya. Na koma ɗaki na zauna tare da fito da wayata daga cikin jakata, don tun a cikin mota ban sake duba ta ba. Finally, a ƙarshen ƙarshe dai Amina ta taho inda take ganin za a share mata kukanta. To amma fa Taja ne, mai ji da isa, mai kuɗi, babban mutum, a shekaru da kuma dukiya. Anya za a wanye ƙalau? Anya ba a nan za a ɗungushe ɗan ragowar abun ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.